Yau za mu yi magana akan trademark. Menene trademark? Kuma me yasa yake da mahimmanci kai trademarking ko ki trademarking business ɗinki? Shi trademark wani alama ne ko wani rubutu ko wani kala, ko kuma a haɗa alama, rubutu, kala, kala ya fi ɗaya, biyu, uku haka a haɗa. Da idan an gani za a ce a'a, wannan kayan wannan ɗan kasuwan ne. Abin da yake bambanta ka daga abokan kasuwancinka shine trademark ɗinka, kamar logo ɗinka ko kalan roban da kake sa abu ko kwalba da kake sa products ɗinka. Wani dai abu da dai da an gani an san wannan kayan wannan ne. Me yasa yake da mahimmanci kai trademarking business ɗinka? Idan ka yi trademarking business ɗinka, customers ɗinka za su iya bambanta kayanka da ga abokan kasuwancinka. Sannan zai baka kariya na shari'a. In ka yi registering trademark ɗinka, zai baka kariya na shari'a yanda idan wani yana so ya saci abin da kake yi, ka riga ka samu wannan kariyan, kuma kana iya hana shi ya saci abin da kake yi, kuma in ma ya ƙi kana iya kai shi kotu. Na uku, yana iya zaman maka jari saboda as kana ci gaba a kasuwancinka, zai iya zaman maka jari, za ka iya using ɗin shi kai wani abu da shi, kai amfani da shi kai wani abu da shi. Sannan na huɗu, customers ɗinka za su yadda da kai sosai kuma za su san ai kayanka suna da inganci, saboda da sun ga wannan sun san kayanka ne kuma sun san kayanka yana da inganci. Mun san yadda yanzu kasuwa abubuwa fake sun yawa. To trademark yana da mahimmanci. Idan kuna so a taya ku filing trademark, kuna iya min DM ko ku clicking link ɗin da ke bio ɗina.